Idan aka gama yaƙi, gwamnatin Iran tana nan ba a sauke ta ba, 'yan ƙasa ba su yi bore suka ce ba sa son ta ba, to Amurka da Isra'ila sun rasa babban abin da ya kai su, domin dama sauyin gwamnati suka tafi da satan mai. Idan kuma aka yi wanda aka samu sauyin gwamnati, to za ka iya cewa Amurka da Isra'ila ta ci nasara. Amma kuma samun sauyin gwamnatin, su da kansu tun a ranakun farko da suka kashe Ayatollah suka ce 'yan ƙasa su fito su karɓe gwamnati, kuma suka ga 'yan ƙasa sun fito suna makoki, miliyoyi sun fito suna makoki kuma suna nuna goyon bayan su ga gwamnati. To ai tuni ma sun san cewa wannan buƙatar tasu ba mai yiwuwa ba ce.
Shin Ismail, me yasa ƙasashen Turai suka juya wa Trump baya, musamman a wannan yaƙi da Iran?
To na farko, su ƙasashen Turai suna ganin cewa Trump bai shawarce su ba ya je ya afkawa Iran da wannan yaƙi. Kuma yaƙin nan su suna ganin ba shi da wata mafita, asara ce zuriyan. Domin duk wani mai hankali ya san idan an je an ce wai zuwa za a sauya gwamnati, 'yan ƙasa ba sa tare da duk wata gwamnati za ka kawo musu sai wanda kake so ka cire musu. Kaga abu da zai yiwu ba. Na ɗaya kenan, Turai suna kallon cewa asara ce. Na biyu, su Turawa suna kallon musamman ta fuskan NATO. Lokacin da aka zo aka fara wannan abu daga makon da ya gabata, Iran ta kama Strait of Hormuz, mashigar Hormuz ta kulle, aka samu tashin farashin ɗanyen mai a faɗin duniya. Sannan Trump ya sauke duk yarjejeniya ta takunkumi da ya ƙaƙaba wa Rasha, ya ɗaga mata ƙafa cewa a koma a ci gaba da siyan man Rasha. Kaga kamar ya caka Turai wuƙa ne a baya. Yanzu shi Vladimir Putin, wanda da Turai suka sa mai takunkumi kuma Amerika ta taimaka aka ƙaƙaba mai takunkumi ba a siyan man shi, amma sakamakon wannan yaƙin da Trump ya zo ya afkawa Iran kuma Hormuz mai baya wucewa, shi yanzu Rasha Putin yana ce yana ciniki, yana ce yana cinikinsa, yana ta saida mansa kuma yana karɓar kuɗinsa. Wanda kuma su Turai suna ganin cewa wannan wani abu ne wanda Trump ya janyo musu, ya zubar musu da mutunci, kuma gashi asara ake ta yi. So da haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa suke ganin cewa su shiga wa Amurka ma su je su yi faɗa ai ba nasu ba ne, domin faɗan ma bai shafe su ba, ba kuma nasu ba ne. Kuma suna kallon cewa duk wanda ya zo ya faɗa, to salon yadda Iran ke gudanar da yaƙin zai ga cewa ta wata fuskokin, in one way or the other, za a iya janyo kanshi asara.
To a baya-bayan nan akwai shugaban cibiyar yaƙi da ta'addanci na Amurka, wato Joe Kent, wanda ya yi murabus daga mukaminsa saboda baya goyon bayan ci gaba da yaƙi da Iran. A cewarsa babu abin da Amurka da Amurkawa suke amfana da yaƙin. Me hakan ke nufi ga Trump da kuma ita kanta gwamnatin Amurka?
Ba ka da tabbas na abin da shi Kent ke nufi, amma za ka iya kallonsa ta fuska guda biyu. Na farko, ka san dama fa ba kowa ba ne ba wa Trump goyon baya ba cewa ya je yaƙi Iran. Hatta mataimakin shugaban ƙasa, bayanai sun nuna cewa baya tare da wannan yaƙi. Kuma za ka ga tun da aka fara maganganu akan wannan yaƙin ko surutai baya yi, saboda baya goyon bayan wannan yaƙin. Kawai dai bata fito fili ba ne. So da haka da yawa daga cikin wasu daga cikin jami'an gwamnati kaga ai suna nuna ba sa so, kuma hatta majalisa ma, shi kan shugaban kwamitin leƙen asiri, kaga ai sun je majalisar dokoki Amurka a ranar Laraba sun faɗi cewa a Iran ba wai ba ta da Iran ba wata barazana ga Amurka ba ce, so aka fuska dalilin da zai sa a je a afka mata yaƙi ba. Wannan kenan. Na biyu kuma, Trump da yake ganin ya maƙale a wannan yaƙin, yana neman hanyar mafita kuma bai samu ba. To tana iya yiwuwa ire-iren wannan murabus ɗin da Kent ya yi da maganganun da ke fita daga majalisa, tana iya yiwuwa wata hanya ce da ake share mai na da za a fito a ƙarshe a ce to shikenan, tun da ba wannan, to kawai a zo a kawo ƙarshen yaƙin. Ya nemi hanya kenan ya ce bai samu goyon baya daga cikin gida ba. Saboda haka za ka iya kallon abin ta fuska biyu kan cewa babu mamaki a ita gwamnatin ma tana sana haka ta faru, ko kuma babu mamaki wancan zancen ne na dama can ba a goyon baya ɗin.
Shin Ismail, ta wani irin hanyoyi kake ganin za a iya kawo ƙarshen wannan yaƙi baki ɗaya?
Abu ne a fili ai, ka kawo mugu ka ajiye shi a gidanka, shi kuma yana amfani da gidan nan naka yana kai min hari, kuma sai ka ce ni ba zan kawo hari cikin gidanka ba bayan kai ka je ka ɗauko shi ka kawo shi ka ajiye shi a cikin gidanka kana ba shi mafaka. Kusan haka ne. A hare-haren da Iran ɗin take kaiwa ƙasashe irin su Saudiyya, dagula al'amuran za su taɓa yi, musamman harkar da ya shafi ɗanyen mai da kuma iskar gas na tattalin arziki. So da haka Dole ne idan Iran tana kai hari cikin irin su Saudiyya ɗin, su kansu Saudiyya ɗin za su fahimci cewa Amurka da suka kawo don ta kare su ba za ta iya kare su ba. Kuma dole su ga laifin Trump shi ya jawo musu da yaƙin nan, wanda dole su zauna watan wata rana su yi tunanin cewa kawo Amurka domin ta ba su tsaro ya zame mata masifa, ta zo ta zauna kuma tana kai wa maƙotanta hari. Daga nan inda ta zauna kuma take ɗaukan makami tana kai wa maƙotanta hari. Saboda haka wannan wani al'amari ne wanda su ƙasashen Larabawan idan suka yi tunani dole za su ja kunnen Amurka kuma su ja hankalinta cewa lallai ta daina wannan yaƙin, domin matsalolin tattalin arziki da su biyo baya gaba ɗaya duniya sai ta ji a jikinta. Na biyu kuma in suka ce to su ma bari su zo su ga kafaɗa da kafaɗa su zo su yaƙi Iran ɗin, to ka ga ma wannan wani al'amari ne da ake ta ɓoye-ɓoye shi dama can cewa wasu na zargin ai su suka ma sa Amurkan ta zo ta yi, to kaga ya riga ya fito fili. Saboda haka tsaka mai wuya ne su Larabawa suke ciki, wanda dole sai sun ɗauki matakin ganin cewa sun faɗi sun tashi sun jawo Amurka kunne cewa a kawo ƙarshen wannan yaƙi.
Kamar ya kenan?
Kawo ƙarshen yaƙi shine a daina shi. A daina shi. Dama ai hari aka kawo Iran kuma take mai da martani. Saboda haka a daina shi, a kawo ƙarshen shi, kuma sannan a zo a yi yarjejeniya ba ta tsagaita wuta ba, ta dindindin. Wannan shine zai kawo ƙarshen yaƙi. Amma ba wai ya zamanto ana wannan wasan yara ɗin ba, a koma ya tsagaita wuta a je a shirya a kuma dawowa. Wannan ba zai taɓa haifarwa da yankin ɗa mai ido ba.
To da ƙarshe Ismail M. Ahmad, idan aka kawo ƙarshen wannan yaƙi, kana ganin zuwa yanzu Amurka da Isra'ila sun cimma abin da suke da buƙata a kai?
To, ya danganta da yadda aka gama yaƙin. Idan aka gama yaƙi, gwamnatin Iran tana nan ba a sauke ta ba, 'yan ƙasa ba su yi bore suka ce ba sa son ta ba, to Amurka da Isra'ila sun rasa babban abin da ya kai su, domin dama sauyin gwamnati suka tafi da satan mai. Idan kuma aka yi wanda aka samu sauyin gwamnati, to za ka iya cewa Amurka da Isra'ila ta ci nasara. Amma kuma samun sauyin gwamnatin su da kansu tun a ranakun farko da suka kashe Ayatollah suka ce 'yan ƙasa su fito su karɓe gwamnati, kuma suka ga 'yan ƙasa sun fito suna makoki, miliyoyi sun fito suna makoki kuma suna nuna goyon bayan su ga gwamnati. To ai tuni ma sun san cewa wannan buƙatar tasu ba mai yiwuwa ba ce.